Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Littafin 'Yar Talla, littafi na ɗaya. 'Yar Talla, labarin cakwakiyar zamani, kuma labarin nan true life story ne. Littafin da ya samu rubutu daga Nabilansi Love. Wadda ni naku ɗan Salma zan karanta muku shi. Nake cewa kama shige cikin littafin 'Yar Talla, littafi na ɗaya, littafin da za ku rinka samun sa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Nabilansi Love. To duk bakon zuwa ya danna subscribe, sannan ya danna kararrawar sanarwa, sannan kada a manta da like, wato alamar hannu, sannan kuma comment yakan kara mana ƙarfin gwiwa. Please, yanda na ɗaura ɗamarar faranta muku, kuma ku faranta min da wannan comment tare da kuma like, wato alamar hannu. Sannan kada a manta da zaran an shigo cikin channel na Nabilansi a danna subscribe, sannan a danna kararrawar sanarwa don samun duk wani shirye-shirye da zaran mun ɗaura. Kuma shige cikin littafin 'Yar Talla Cakwakiyar Zamani, littafi na ɗaya kai tsaye, labari mai cike da cakwakiya. Kuma je zuwa dai kawai. Inno, inna ni, Inno, wai me kike yi haka nake ta faman kwala kira kina ɗaka kin yi shiru? Daga cikin ɗakin ta amsa da kyar, tana gaban madubi da yake a jikin bango wanda aka kafe shi da kusa. Ta gama fenta fuskarta da hodar ruwa da ta gari, fuskar ta yi jajir shar da ita, ko ina ƙyalli yake kamar aljana. Ga jagira da aka ja, ta yi tsayi, baki ya sha jan baki. Ta gama ɗaura ɗan kwali ta fito tana rangwada da isa gaban mamar tata tana faɗin, gani na fito mama. Kin gama kullun gyaɗar? Mamar ta dube ta sheƙeƙe ta ce, kaga ja'irar yarinya, da uwar me kike a ɗaka kika yi banza da ni ina ta faman kwala miki kira. Salma ta zumbura baki ta ce, ai ke ce mama, na gaya miki ki daina kirana da wani suna mara daɗin ji, wai Inno. Haba dan Allah, ni dai kawai ki riƙa ce min Salma, ya fi daɗi, ba na so kawaye ne su ɗauka. Kin san su da tsokanar tsiyafa. Ta kare shi maganar kamar za ta yi kuka. Mama ta hau tafawa tana faɗin, yau na ga yarinya, dama akan wannan ne na yi laifin kenan.
To sha minki, na bar faɗi. Amma sai ki gaya min sunan da kike so na dawo faɗa miki, saboda ni dai ba zan iya faɗan sunan uwar mijina ba, dan ban iya rashin kunya ba. Kin san dai uwar miji uwa ce, kuma ko dabaran inna ba zan iya faɗan sunanta muraran ba, tunda sunanta kika ce. Salma ta ce, to ba sai ki ce min Shalele ba ko 'yar gata, tunda dai ni kaɗai ki gare ki. Mama ta sheƙe da dariya ta ce, yayi Shalele, ina kika bar Nasirin? Ko dan baya gari sai ki cire shi a rayuwarmu. Salma ta ce, to ai ya tafi ya mance da mu, mu ma sai mu mance da shi tunda ya bar mu a bakin talauci. Mama ta ce, a'a, daina faɗa, ba mu san halin da yake ciki ba, addu'a kawai nake masa akan Allah ya rabo shi da ƙasar kudancin ya dawo garinsa na haifuwa. Nema ya tafi ba wai mantawa ya yi da mu ba. Salma ta ya matsa fuska ta ce, ni ma shekara da shekaru ba aikin gida ba aike, shekara da shekaru ba aike gida ba komai, watakila ma ya mutu ba mu sani ba. Mama ta kai mata duka ta goce, ki faɗi alkhairi ko ki shiru Shalele. Salma ta yi dariya har da tafawa. Yauwa mamana, wallahi kin faranta min rai, don Allah ki ci gaba da faɗa min sunan nan, ya fi min daɗi. Mama ta yi dariya ta ce, to zan ci gaba, amma ki zama mai kamun kai, ba ruwanki da kula maza. Da kin ga kin siyar ki juyo gida abinki, kin ga a cikin cinikin muke ci muke sha, kada ki tsaya wasa, kin ji 'yar kirki? Salma da fara'arta ta sunkuya ta sunkuci tire na gyaɗar ta ɗora a kanta tana faɗin, to mamata, na tafi sai na dawo. Mamar ta bi ta da addu'a da fatan alkhairi har ta fita ba ta daina yi mata addu'ar ba. Allah sarki, wannan kenan. Tana fitowa ta fara tafiya cikin yanga da yauƙi da tiren gyaɗa a kanta ta bar layin nasu kenan, ta hango wasu 'yan mata da suke yawan takura mata da tsokanar tsiya, amma ba ta taɓa kula su ba saboda ba sa gabanta, duk da tsokanar da suke mata na ci mata rai saboda magana suke gwaba mata mai zafi duk dan ganin su su uku ita kaɗai.
Yau ma ta zo daidai da su. Ɗaya daga cikinsu ta kwaɓe baki ta kalle su, kana ta kai dubanta ga Salma ta ce, "To fa ga ta nan sarkin 'yan yanga da gwalli, 'yar talla kawai." Suka sheƙe mata da dariya. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ni ba ma yangar take damuna ba. Ji da kanta tamkar 'yar masu kuɗi ko wata mai ilimin nan, nan kuwa ba fus kwakwalwar kifi ne da ita." He he he, suka sake sheƙewa da wata muguwar dariyar. Duk tana jin su amma bata kula su ba, amma zuciyarta zafi take mata. Da suka ga ba ta da niyyar kula su, sai ɗayar cikinsu da bata yi magana ba ta yi saurin shan gaban Salma tana faɗin, "Ke jahila, kina ji muna magana ba za ki tofa ba, ko kurma ce ke?" Salma ta haɗiye rai tana faɗin, "Me kuka ce da zan ba ku amsa? Ni ban ma san da kurar ku a gun ba." Kut kambun uba, mu ne kurar? Suka faɗa a tare suka hau dungure mata kai yayin da ta yi saurin riƙe tiranta don kada su yi mata asara saboda suna kusa da kwata ne. Da ta ga da gaske suke neman ta da faɗa, sai ta ajiye tiran gyaɗar da sauri ta yi ɗamara da gyalenta, ta shako ɗaya daga ciki ta hankaɗe ta cikin kwatar. Ashe fa ba ƙarfi, tuni ta shiga kamo kifi. Ji kake tinjim. A lalabo mana tarwaɗa mai kyau wanda za mu gasa wa anti Labilansi. Su biyun suka harzuƙo kanta da duka, ita ma bata raga musu ba, suka yi ta tikar dambe. Ashe ta fi su ƙarfi tamkar wata 'yar Chinese, haka ta zama ta rinƙa ɗan bidda da su. Idan ɗaya ta kawo mata duka ta tare, sai wannan ta kawo ta yi saurin tarewa. A haka Allah ya bata sa'a ta warɓar da ɗayar da ta fi su kiɓa zuwa kasa. Ji kake tim, aiko take ta samu karaya a cinya don bata iya tashi ba sai ihu da ta kwala saboda azaba. Ita kuwa ɗayar da ta rage a gun ihu ta rinƙa yi da kururuwa, ƙarfi ya zo mata ta cakumi wuyan Salma suka hau tikar wani sabon damben. Salma ta kai mata naushi a ciki tare da riƙe mata wuya. Tinka da karfinta ta shaƙe ta tana faɗin, "Yau sai na koya muku hankali marasa mutunci." Ba shiri yarinyar mai suna Sahura ta saka kaifaffen hakoranta ta ciji Salma a hannu, ba ta sake ta ba sai da ta fidda mata jini a hannu. Da Salma ta ji wuya tuni ta sake ta tana faɗin, "Shegiya mayya, cinye mun fata zaki."
Sahura tana nishi da karari ta yi gida a guje don ta je ta kai rahoto ko za a zo a ceci Umma Hani da take a cikin kwata a sume, sai Sailuba da take kwance kasa ta yi liƙis ta kasa tashi saboda karyewar da ta yi a cinya. Tana fitowa ta fara tafiya cikin yanga da yauki da tiran gyaɗa a kanta ta bar layin nasu kenan, ta hango wasu 'yan mata da suke yawan takura mata. Amin nan ta rinƙa mai da numfashi bata bi ta kansu ba, ta warware gyalenta a ƙugu ta yafa, ta sunkumi tiran gyaɗarta ta yi gaba abinta. Dama layin babu jama'a, babu wanda ya zo rabon faɗa, don haka ta yi gaba ta bar su tana faɗin, "Yau na yi maganin 'yan iska, kowace na yi mata illa. Ai gobe kwa sake." Ta kalli hannunta na dama ta ga yadda gurin da Sahura ta cije ta ya kumbura har jini ke zuba a gun, sai ta ji tsigar jikinta ta tashi. Ta ƙi ganin zubar jini a jikin mutum, idanunta ya kawo kwalla. Yanzu ya za ta yi kenan? Babu ruwa a kusa balle ta wanke, gashi yanzu ma ta fito talla, ballantana ta bari in ta je gida ta wanke. Taku kaɗan ta yi ta hango burtsatsai tuka-tuka, da sauri ta nufi gurin ta ajiye farantin gyaɗar a gefe, ta je gun ruwan ta wanke hannun, take jinin ya ragu da zubar da yake. Ta ɗauki gyaɗarta ta kara gaba. Railway ta saba kaiwa, yau ma can ta nufa saboda ta fi ciniki a can. Fasinjojin da ke hawa jirgin kasa na siyan gyaɗar tata sosai. Tana tafe da tiran gyaɗar tata da ya yi tsiri ta fara ciniki, ta ji ana kwala kira, "Mai gyaɗa!" Da sauri ta waiga da ta ji muryar namiji ne. Idanunta a cikin idonsa, wani matashi ne da jakar matafiya a hannunsa, fari ne dogo maji ƙarfi, fuskarsa zagaye da saje da ya sha gyara, gashin kansa ma ya kwanta ya yi lub da alamar shi ma gyaran yake sha, gashi baki siɗik. Ta nufe shi da yangarta, fuskar ta ɗauke da fara'a. A haka kawai ta rinƙa jin wani abu nishaɗi na shigarta tun shigowarta tashar jirgin, bata san da dalili ba.
Alhali da ɓacin rai ta nufo tashar domin su Sahura sun bakanta mata. Ya kalle ta ya ce, "Marauce ko tubus?" Ta ce, "Wacce ka fi so?" Ya gyara tsayuwa yana faɗin, "Ikon Allah, yau Allah ya haɗa ni da 'yar talla, 'yar oda, a yi miki tambaya ke ma ki yo tambaya, dama haka ake yi?" Ta yi murmushi ta ce, "Ba sunana 'yar talla ba, sunana Salma Sani, kuma tambayar da na yi maka daidai ce tunda duka ina da wanda ka tambaya. Kaga idan ka faɗi wacce kake so sai in zaɓa in baka." Ya gyaɗa kai ya ce, "Wannan haka yake, Salma Sani." Ta yi murmushi sai ta ji ya burge ta sosai domin ya iya faɗar sunanta. Ya ce, "Jar suya ce ko farar suya?" Ta yi murmushi ta ce, "Kowace akwai." Ya yi murmushi a karo na farko ya ce, "Kuma dai?" Ta gyaɗa kai kawai. Ya ce, "To ba ni jar suyar, ta fi daɗi." Ta ce, "Kwalli nawa zan baka? Ko da yawa kake so ta tsaraba?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, kwalli huɗu ya yi, ni biyu abokina biyu. Na san zai ce zai ci idan ya zo." Ta buɗe bakar leda ta zura kwalli huɗu a ciki tana faɗin, "Gashi, to 200 kenan haka, saboda duk kulli ɗaya 50 ne. Gyaɗa ta yi tsada, kada ka ga kamar an yi gauran kulli. Yanayin ne ya kawo hakan, ba lokacin ta bace, wahala take yi, sannan in ka ci sai ka kara domin suyar ruwa ce, ba kowa ya iya soya ta da jurar wahalar yinta ba." Duk bayanin da take rero masa, shi dai kallon ɗan mitsitsin bakinta kawai yake, sai ya ji yarinyar ta burge shi da alamar za ta yi abin dariya, gata da surutun tsiya. Faɗi ba a tambaye ka ba kenan. Ta miƙa masa ledar gyaɗar ya karɓa tare da zaro ₦500 ya bata. Ta kama baki tana faɗin, "Tabɗijam, aiko dai ba canji. Yo ni da na fito yanzu ko 200 ban yi ba." Yayi dariya ya ce, "To ki riƙe canjin, na bar miki." Ta hau girgiza kanta tana faɗin, "La la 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 la, ba zan karɓi kuɗinka ba. Akan me? Tab rufa min, tab rufa ni ka saya ni. In je gida a tuhume ni a ce saboda me yasa namiji ya bani uban kuɗaɗen nan. Tab, tsaya dai na nemo canji na baka abinka." Ya dakatar da ita yana faɗin, "To ai ni kuma bana so na wahalar da ke, gara kawai ki je da canjin ki ajiye min a gunki. Idan ya so duk ran da muka haɗu sai in karɓi ta canjin nawa." Ta ce, "Kai, ni fa wannan ma nauyi ne za ka ɗaura min. To idan kuma ba mu haɗu ba har wani ya mutu a cikinmu fa?" Ya ce, "Ba komai, kin ci halak. In ke kika riga ni mutuwa, in ko ni ne ki sa a ranki. Yafiya ta zama dole in yi ta gare ki, don haka ki je da kuɗaɗen kawai." Da ta ga dai da gaske yake sai ta ƙyale shi don ba ta son jayayya da manya. Ya ce mata, "To baki tambaye sunana ba, ai alhalin na san wataran za mu haɗu da ke." Ta gyaɗa kai, "Tabbas kuwa, me sunanka?" Ya ce mata, "Sunana Sani, amma da Baffa ake kirana, da shi aka fi da shi aka family na a kaf family na, saboda yanda na ci sunan mahaifin mahaifina, wato kakana Bafullatani ne." Salma ta yi dariya ta ce, "Kai, sunan babana, lallai dole na baka girma, kaga ba zan ambata ba ma, gara na ce maka Daddy kawai." Dariya yayi ya ce, "To Salma, na gode sosai." Ta sunkuci tiran gyaɗarta tana faɗin, "Ni ce da godiya, ɗan gayu." Dariya yayi sosai jin ta ambace shi da ɗan gayu kuma ta yi gaba abinta irin ko a jikinta ɗin nan. Ya yi ta kallonta har ta kulewa ganinsa, ji yayi ta matuƙar burge shi, ina ma Allah ya sake haɗa su wataran saboda tana da ban dariya. Yana nan tsaye bayan baranta gurin da 'yan mintuna sai ga abokin nasa da yake jira ya zo cikin tashar da motarsa ɗan yana nan tsaye bayan baranta gurin da 'yan mintuna sai ga abokin nasa da yake jira ya zo cikin tashar da motarsa don ɗaukarsa. Da sauri Baffa ya je ga motar Abbas abokin nasa, ya zira akwatinsa cikin motar, sit ɗin baya ya buɗe, gaba ya shiga. Suka tafi tare da gaisawa, Abbas na yi masa ya hanya. Baffa ya ce, "Mun sha zaman hanya, duk na ji wani iri saboda na daɗe ban hau motar haya ba sai yau." Abbas ya yi dariya ya ce, "To ka sa kanka wahalar da ba ta da amfani akan wani kudirinka na daban wanda ban san dalilinka na baro gida ba. Ka baro komai naka don ka cimma burinka da bai da amfani." Baffa ya shafa sumarsa yana faɗin, "Ba za ka gane ba sai na yi maka dogon bayani. Abbas, rayuwar Ta fara bani tsoro na ganin yadda mutane ke son abin hannunka ba tare da an so ka tsakani da Allah ba. Kawai ina so ka goyon baya akan wannan kuduri nawa, saboda ina ganin wannan plan ɗin da na tsara wa rayuwata shi zai kai ni ga cin nasara da kuma dace a rayuwar tawa. Abbas ya ja ajiyar zuciya ya ce, Allah ya sa ka dace, amma ya batun madam fa?" Baffa ya haɗe rai yana faɗin, "Please, ina so ka ajiye maganar Abida a gefe, domin na gama gano ta a rayuwarta ba so na take tsakani da Allah ba, da wata manufa a ranta da ta aure ni, kuma mahaifina baya santa. Mahaifiyata ce kawai take yin ta saboda tana 'yar kawarta. Abida ba matar aure ba ce, tunda tana da bakaken aƙidun Turawa wanda ba su cancanci 'ya'yan musulmai ba." Abbas ya jinjina kai tare da faɗin, "Amma dai abokina, duk kai ne da laifi, saboda a tun farko sai da na baka shawara akan komai, amma idan ka ya rufe, kai nan zaka auri 'yar boko, 'yar masu rufin asiri irinka. To yanzu gashi nan ai tun ba a je ko ina ba ma ka fara kokawa, ka kuma tsani abin." Babba ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, kullum cikin kunci nake. Abin ya gama fita a raina. Abida ta zama kaddara, yanzu neman ta gari nake a jihar Kano. Allah ya sa na shigo a sa'a, ba kuma zan taɓa auren 'yar boko, 'yar masu kuɗi ba, 'yar talaka zan nema, saboda sun fi halin dattako da mutunta mutum da sanin darajar aure da biyayya wa miji." Abbas ya shaƙe da dariya yana faɗin, "Ko da aljana ce?" Da gatse da tsokana ya tambaye shi. Aiko Babba ya hau gyaɗa kai yana faɗin, "Ko da 'yar talla ce ina so." Abbas ya ce, "To fa, ina kai ina kuma wata 'yar talla? Haba, dai na faɗin haka gaye. Kamar ka babban mutum mai arziki. Kai dai tunda za ka yi basaja, ka sami wacce za ta so ka dan Allah, ba wai dan arzikinka ba. Kawai ka nemi nitsatsiya kuma 'yar babban gida, ba wai 'yar talla ba, saboda duk wata 'yar talla da za ka gani to ta gama zubar da mutuncinta kaf, ba su da kamun kai." Sai da shi yayi daga maganan da yake ya ce, "Saurara abokina, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kawai ka taya ni da addu'a." Abbas ya ce, "To, Allah ya baka ta gari." Baffa ya ce, "Amin." Allah sarki, wannan kenan. A can ko a ɓangaren Salma kuwa, sai da ta sayar da gyaɗarta ta tas, ta haɗe kan kuɗinta a hannunta, kana ta fita a tashar nan. Da murnarta ta nufi gida. Ta san mama yau za ta yi farin ciki da dawowarta da wuri gida, kuma gyaɗa ta kare, bata kuma bar bashi ba, sai ma kuɗi da ta samu kari a kai. Tana tafe tana tunanin ɗan gayun nan da ya sayi gyaɗarta ya bar mata canji ya burge ta matuka. Kawai ta rinƙa jin ina ma ta san unguwarsu. Ta kusa zuwa unguwarsu kenan ta hango dandazon mutane an cika makil a bakin hanya, mata da maza, da alamun faɗa ake yi a gun. Ita mace ce mai son jin kwakwaf, don haka take ta matsa zuwa gurin tana son jin wace wainar ake toyawa. Aiko tana zuwa ta tarar ashe wata budurwa ce ta haifu ta yarda jinjirin nata a gun. Allah ya sa aka ganta kafin ta gudu aka haɗa ta da 'yan sanda. Kuka kawai take yi, ga jaririn a hannunta. Yara sai ihu suke yi ana sowa, haka mazan gurin sai zantukan abin suke yi. 'Yan sanda suna ta korar mutane, amma an ki ba da hanyar da za a wuce da budurwar ma, sai da 'yan sandan suka buga tiyagas a gun kana aka hau gudu ana watsewa da gaggawa. Aiko Salma ta diriri ce ta rikice, ta rasa inda za ta nufa, idanunta suka ciko da kwalla, ga yaji a hancinta. Tiyagas baki ɗaya ya biya rikita ta. Nan fa aka hau gudu ana ta ture neniya mutane har sai da aka kaɗa ta kasa, kuɗin cinikin gyaɗar ya watse a gun. Da Allah ya bata ikon tashi ta sami hanyar gudu, ai bata ma bi ta kan kuɗaɗen nata ba, ta arci na kare. Sai da ta yi nisa da gurin ta shiga cikin unguwarsu, ta tsaya jikin wata bishiya tana nishi haɗi da mitsitsika idanunta da suka kaɗa suka yi jajir. Sai da ta nutsu kana ta tuno da kuɗin cinikinta, bata ji su a hannunta ba, sai tiran gyaɗar a hannun nata. Sai ta hau kuka tana faɗin ta shiga uku, ta lalace, ta san sai mamarta ta dake ta. Ta nufi gida tana kuka tana tausayin kanta.
Tana zuwa ƙofar gidansu ta hango taron mutane sun kai su shida, ana ta surutai ana ɗaga murya har da limamin masallacin unguwar tasu. A sanye ta karasa gurin tana kallon su, jikinta ya bata ba lafiya ba, sai da ta ga suna kallon ta ana faɗin yauwa ga ta nan, ita ce mara mutunci, mara jin tsiya, mara jin tsiya. Gabanta ne ya faɗi, cikinta ya kaɗa, saura kiris ta saki fitsari saboda ta san akwai babban lamari da ya faru a yau. Ta wuce su a sanye ta shiga cikin gidan nasu. Bata daina zub da hawaye ba, ta hangi mamarta ta nufo ɗaki da kwando tana shirin fita. Mama ta kura mata idanu, Salma ta karasa ga maman tana kuka, maman kuwa ta tare ta tana faɗin, me na kukan kuma Salma? Ai ba ke ce da kuka ba, ni ce da kuka, tunda kin ɗauko min magana, kin ja min zuwa gidan mai unguwa, an aiko dole in je in gurfana a dalilinki saboda kin yi wa wasu 'yan mata duka, ɗaya ta karye, ɗayar kuma kin jefa ta a kwata, hakan yayi sanadiyar mutuwar. Bata kai ga karasawa ba, da sauri Salma ta kalli mama idanunta a warwaje kamar su faɗo ga kirjinta yana duka kirjinta yana dukan uku uku. Ta ɗora hannu a kanta tana faɗin na shiga uku ni Salma, yau ni ce na kashe mutum. Kai kai kai, kuma je zuwa kawai. Gaskiya labarin nan ya bani dariya. Gaskiya tamu ce kuma har kullum Nabilan Love. Allah ya kara hazaƙa da basira. Labari sai tafiya yake, lalle ya cika sunan shi. ‘Yar talla labarin cakwakiyar zamani, tabbas cakwakiyar zamanin ce kuwa. Kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Durkusawa Salma ta yi agun tana kuka tana faɗin na shiga uku na lalace mama, ki yafe ni na janyo miki masifa, na san ni ma ba za a bar ni ba. Gidan yari zan mama ta ɗaga ta zuwa jikinta tana jin tausayinta ganin yadda ta karaya da yawa ta ce mata ishiru share hawayenki ɗiyata, ai in dai ina raye ba zan barki a wahala ba, gara ni in je gidan yarin da dai in barki ki je saboda ke yarinya ce, ga ki marainiya, na tabbata kuma baki da laifi a cikin wannan lamarin saboda na san ki baki da tsokana, sai dai in taɓo ki suka yi ki yi shiru kin ji, insha Allahu rigimar za ta kwanta. Salma ta ɗago jajayen idanunta da ke zubar hawaye ta kalli maman ta ce mata mama ya za a yi rigimar ta kwanta alhalin kin ce ɗayar cikinsu ta rasu kuma a sanadina. Mamar ta ce eh haka aka zo min da labarin wai tana asibiti a cikin wani hali an kai ta a sume kuma bata farfado ba, an ce ke ce kika tura ta cikin kwata, haka ne? Salma ta ce tsautsayi ne mama, ban yi kuma da sani na ba, ceton raina na je yi saboda ni ta so turawa, ni kuma na kare kaina, ita ta faɗa kwatar. Umma Hani ce ita ce babbar cikinsu, dama ta fi tsanata a cikinsu, ita kuma sai Luba a gun na barta a kwance ta kasa tashi, watakila ta samu ciwo a kafarta ne. Sahura ce ta gudu bayan ta cije ni, kin ga gurin? Kin ga gurin cizon ma? Wallahi ina da shaida duk inda aka je. Nan Salma ta kwaye hannun rigarta ta hau nuna wa mamar tata taɓan cizon da Sahura ta yi mata, gashi nan ya kumbura da taɓan hakoran agun. Mama ta hau girgiza kanta ta ce ko ma dai meye, bari na je gurin kiran da mai unguwar ya aiko aimin in dawo tukunnan. Salma ta ce a'a mama, tare za mu je saboda zan faɗi duk abin da ya faru, in dai za a yi hukuncin gaskiya na tabbata in an ji dole a ƙyale maganar. Mama ta ce ke yarinya ce ba za ki fahimci komai ba a wannan lamarin domin su iyayensu maza na raye kuma suna tare da mai unguwar a ko da yaushe. Ke ko naki uban ya rasu, kawunki kuwa ba ƙaunar mu yake ba, ballantana ya shige mana gaba. Kwankwasa ƙofar aka yi daga waje ana faɗin mamar ta fito su wuce gidan mai unguwar. Da sauri Salma ta shige gaba suka yi waje. Da jama'ar da ke ƙofar gidan suka haɗu suka rankaya suka nufi gidan mai unguwar ana ta surutai a hanyar tasu, amma ko ufan mama da Salma ba su ce ba saboda dattawan da sharri suke neman su saboda yanda suke ta nanata rasuwar Ummu Hani har faɗi suke in dai hukuncin kisa ne to ya tabbata sai an rataye kan Salma ko kuma ta yi zaman dindindin a gidan kaso. Salma ta dai shiru ne amma fa zuciyarta na tafasa da zugi tare da tsurewar ciki saboda yanda suke zuzuta abin. Ko kai ne mai.
Sauraro dole ka tsorata. Mai unguwa da jama'a damƙam a fadarsa da ke ƙofar gidansa suka tarar. A gefe suka zauna, a gefe suke zaune, guri yayi tsit ana sauraron jin ta cewar mai unguwar. Bayan ya kare musu kallo, ya yi gyaran murya ya ce, "Ke ce Salamatin?" Salma ta ɗaga kai kawai, ya ce mata, "Ke ce kika yi ƙoƙarin kisan kai?" Ta yi shiru kanta a kas. Mai unguwa ya ci gaba da faɗin, "Labari ya iske mu kin yi faɗa da 'yan mata uku saboda ƙarfin da Allah ya baki. Kin far musu, kin illata guda ta sami karaya a cinya, yanzu haka tana gurin ɗori tana karɓar gashi. Ga ɗayar can a asibiti tana wani hali, likitoci sun kasa samo kanta domin numfashinta ya ki samuwa. Ba mu da tabbacin za ta yi rai ko ba za ta rayu ba. Zaman jiran tsammani muke a kanta. Za mu iya jin ta farfaɗo daga suman da ta yi, za kuma mu iya jin ta rasu. Shin kin san irin hukuncin da ake yankewa wanda duk ya yi kisan kai?" Salma da gabanta ke faɗuwa ta hau girgiza kanta. Mai unguwa ya gyara zama ya ce, "To kisan kai ne yake rataya ga wanda ya kashe, ba ƙyale shi ake yi saka kai ba. In dai ka kashe to a kashe ka, shine daidai hukuncinka a musulunci." Mama ta gyara zama ta ce, "Allah ya gafarta, ai akwai kisan ganganci, akwai na tsautsayi, don haka ina neman alfarma akan a yi duba akan wannan al'amari. In har yarinyar ta rasu a yi sassauci kan hukunci saboda ‘yata ba da niyya ta yi ba." Mai unguwa ya hau gyaɗa kai ya ce, "Na ji batun ki to, amma ai an ce ‘yar taki ce ta hankaɗe ta kwata da gangan, alhakin kwatar akwai ruwa da yawa a ciki." Da sauri Salma ta magantu, "Wallahi ba da gangan na yi ba, kare kaina na zo yi saboda ni ta so turawa, ni kuma na zille, ita kuma ta faɗa cikin kwatar." Mai unguwa ya tsira wa ɗan mitsitsin bakinta idanu yana jin wani shaukinta saboda tun zuwanta ya ji ta kwanta masa a rai. Tabbas ko da yarinyar ta rasu ba zai so ya ga an kashe Salma ba ko kuma an hukunta ta, sai zai san yanda za a yi. Ya gyara zama yana faɗin, "Na ji batunki yarinya, zan kuma yi duba akan al'amarin. Ku tashi ku tafi gida kafin zuwan saƙon likita, saboda in dai yarinyar ta rasu za ku ji sammaci, don haka ku je gida ku jira abin da zai biyo baya." Jiki a sanye suka miƙe a gurin suka tafi, mama na riƙe da hannun ɗiyar tata. Mai unguwa ya bi Salma da kallo da take matsar hawaye, sai ya ga ta burge shi, ashe haka take da tsayi ma ga ta da diri. Tabbas in ya same ta a mata ya gama burgewa, saboda shi kam farar mace doguwa na burge shi, ya san kuma ba za ta taɓa kubce masa ba tunda dai bai taɓa neman auren mace a cikin unguwar an hana shi ba. Ko da yarinya da iyayenta ba sa so, dole a bashi kaf aurensa ukun nan. Dole aka yi wa matan shi ke son su, ba da ra'ayinsu ake yin auren ba. Tab, to dai kuma je zuwa. Salma ta shiga komar mai anguwa. Ko za ta fita ba za ta fita ba, ku dai kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Koya labarin za ta kaya? Sai dai kawai na ce kuma haɗu a cikin littafi na biyu don jin yadda za ta kaya. Daga naku ɗan Salma, kuma huta lafiya.